Gagarumar nasara daga Allah, sojojin Najeriya sun kashe manya-manyan kwamandojin Boko Haram tare da ƙone manyan sansanin Boko Haram guda huɗu. 'Yan awanni kaɗan da tsige manyan hafsoshin sojojin Najeriya, aka samu wata gagarumar nasara a ƙarƙashin sababbin hafsoshin da aka naɗa wajen yaƙi da ƙungiyar ta'addanci, ƙungiyar Boko Haram. Dama wannan shine kyakkyawan zaton da mutane suke idan an tsige manyan tsofaffin hafsoshin sojojin Najeriya ɗin. A cewar mutane, taɓarɓarewar tsaro a ƙasarmu Najeriya yana da alaƙa da sakacin waɗancan mutane waɗanda aka tsige. Sai gashi daga cire su an naɗa sababbi, kawo yanzu an fara cin wata nasara wacce ta gagara a baya. Babu shakka da alamun cewa sababbin manyan hafsoshin sojojin Najeriya sun shigo filin daga da zafi, sun shigo da kyakkyawar niyyar shafe ƙungiyar Boko Haram daga ban ƙasa. Sai dai masu magana suna cewa ba a yaban ɗan kuturu, a jira dai a gani menene zai biyo baya a ƙarƙashin jagorancin waɗannan sababbi da aka naɗa. Kasancewar ɗabi'ar ɗan adam ce, duk lokacin da aka bashi abu da farko za ga ya ɗauki abin gari-gari lokacin da yake ɗokin abun, amma daga baya bayan ya yi sanyi sai ka ga abubuwa sun taɓarɓare a hannunsa. Domin shi ma Buratai ɗin da farko-farko haka ya shigo da zafinsa, ya fatattaki manya-manyan sansanin 'yan Boko Haram a farkon lamarinsa, amma daga bisani ne abubuwa suka zo suka taɓarɓare masa. Domin shi dai duk wanda aka danƙawa shugabancin ƙasa irin wannan, musamman ƙasarmu Najeriya, ƙasar da ta taɓarɓare, fitintunu suka yawa a cikinta, babu abin da yake buƙata daga gare mu sama da yi masa addu'a tare da yi masa uzuri a guraren da aka samu zamiya. Kar mu manta, haka ce ta faru tsakanin tsohon shugaban ƙasa Jonathan da sabon shugaban ƙasa mai ci a yanzu Muhammadu Buhari. A lokacin da Jonathan yake mulki, babu irin maganganun da ba a faɗi a kansa ba. Ana ganin cewa shi ne ya janyo tsadar rayuwa da matsi a ƙasarmu Najeriya, sannan taɓarɓarewar tsaro ma mutane da yawa suna ganin kamar shi ne ya sakaci har tsaro ya lalace haka. Musamman mutane suna cewa kasancewar ba a yankinsa ake wannan kashe-kashe ba, ana yi ne a arewacin Najeriya, shi yasa bai mai da hankali wajen daƙile ƙungiyar ta'addancin ta Boko Haram ba. Bisa ikon Allah, dare da rana ba su tafi ba har sai da Allah ya bawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shugabancin Najeriya, wanda ɗan arewa ne, wanda aka shafe shekaru masu yawa 'yan arewa da ma wasu daga cikin 'yan kudu suna burin ya zama shugaban ƙasa. Kai kaf ma a tarihin demokuraɗiyya ba a taɓa yin wani ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ya samu farin jini da ƙauna da karɓuwa a wajen al'ummar Najeriya ba irin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma tare da haka, bayan ya karɓi jagorancin Najeriya, sai gashi abubuwan sun zo saɓanin yadda ake zato. Babban zaton da ake yi, idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi mulki, rayuwa za ta yi sauƙi, za a samu sassautawar kayan masarufin rayuwa. Amma sai gashi tsada wacce ba a taɓa ganin irinta ba ta linku ta kuma linkuwa a lokacin shugabancinsa. Domin idan ba ku manta ba, a lokacin tsohon shugaban ƙasa Jonathan ana iya siyan buhun shinkafa a kan kuɗi naira 9,500, ta yi tsada za a iya siyan ta a kan kuɗi naira 10,000. Amma bayan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓa a yanzu, an wayi gari ana siyan buhun shinkafa a wasu guraren a kan kuɗi naira 25,000, yayin da a wasu guraren ma takan kai naira 30,000. Haka sauran kayayyakin masarufi za mu samu duk sun tashi, abin da da za ka iya siyan shi a kan naira 5,000 ya linka ya tashi har ya kai naira 15,000. Haka shi ma lamarin tsaron, duk da yake gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen samar da tsaro, tanadar makamai manya-manya waɗanda za a yaƙi ƙungiyoyin ta'addanci da su. Haka ware maƙudan kuɗaɗe domin ganin bayan ta'addanci a Najeriya, amma duk da haka gwamnatin bata ci nasarar daƙile ƙungiyar Boko Haram gabaki ɗaya ba. Asali ma dalilin rashin cin nasarar ne yasa aka canja waɗancan manyan hafsoshin sojojin Najeriya, aka kawo waɗannan sababbi domin a canjawa tafiyar sabon salo, ko a ci nasara wajen daƙile waɗannan azzalumai daga wannan ƙasa tamu mai ɗimbin tarihi na zaman lafiya. Don haka bai kamata mu kushewa waɗancan manyan hafsoshin sojojin Najeriya aikin da suka yi ba bayan sun yi nasu ƙoƙarin, sannan waɗannan da suka zo, abin da ya kamace mu shine mu bi su da addu'a mai fatan Allah ya taya su riƙo, ya taimaka musu wajen yin abin da yake zai amfanar da mu baki ɗaya. Wannan idan mun gina a bisa doron cewa gajiyawa ta ɗan adam ce da kuma ƙaddarawa ta Ubangiji ya sa ba su ci nasara ba. Amma idan muka dubi abin ta fuskar raɗe-raɗe da zargin da mutane suke yi fa, Musamman jam'iyyar adawa, jam'iyyar PDP. Wannan idan mun duba lamarin ta fuskar cewa wayannan bayan Allah ba su ci nasara ba saboda ajizanci da gajiyawa ta ɗan adam da kuma ƙaddarawar Ubangiji Subhanahu wata'ala. Amma idan muka duba abin ta fuskar tuhuma da nazari, za mu ga cewa jam'iyyar adawa, jam'iyyar PDP, ta bayyana cewa ya kamata gwamnati ta tuhumi waɗannan manyan hafsoshin sojojin Najeriya game da maƙudan kuɗaɗe wanda gwamnati take fitarwa domin samar da tsaro a Najeriya. Wato jam'iyyar tana tuhumar su da ha'inci a lokacin da suke gudanar da jagorancinsu wajen yaƙi da ƙungiyar ta Boko Haram. Haka maganganun da mutane suka rinka faɗi na cewa tsofaffin manyan hafsoshin sojojin Najeriya ɗin sun ƙi mai da hankali ne wajen yaƙi da ƙungiyar ta'addancin don gudun kada kuɗaɗen da suke shigo musu su dakata. To idan muka duba abin da wannan nasara da aka samu a yanzu, za mu iya cewa biri ya yi kama da mutum, amma kuma waye ya san haƙiƙanin gaskiya sai Allah Subhanahu wa ta'ala. To bari mu tafi kan wannan rahoto da aka samu cewa sojojin Najeriya sun ci nasarar rushe tare da ƙone manyan sansanin 'yan ta'addar Boko Haram. Kar ku manta, a ƙarshen shekara ta 2020 ne, wato farkon shekara ta 2021, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya lashe takobin cewa lallai ne a wannan shekarar za su ga bayan ƙungiyar ta'addanci, ƙungiyar Boko Haram. To ai kuwa da alama an fara ganin nasara ɗin tun daga yanzu, domin an samu rahotanni daga jaridu da dama cewa jaruman sojojin Najeriya sun ci nasarar rushe manyan sansanin 'yan ta'adda guda huɗu. A jiya ranar 27 ga watan Janairu shekara ta 2021, jaridar PR Nigeria ta fitar da rahoto kamar yadda kuke gani a rubuce cikin harshen Turanci cewa "Nigerian troops invade four Boko Haram strongholds in Sambisa Forest." Sojojin Najeriya sun ci nasarar ɓata sansanin 'yan Boko Haram da ke guda huɗu da ke cikin Sambisa Forest. Jaridun sun ruwaito cewa rundunar sojojin Najeriya ɗin sun ci nasarar murƙushe tare da halakar da waɗancan sansani na 'yan ta'addar Boko Haram ne da taimakon ƙungiyar sa-kai MNJTF a arewa maso gabas na Najeriya. Wata majiya na cewa an ci nasarar kashe wasu daga cikin manya-manyan kwamandojin ƙungiyar Boko Haram masu yawa tare da wasu ƙwararrun mayaƙa, sannan kuma an ci nasarar jiwa wasunsu mummunan rauni. Sannan sojojin Najeriya ɗin sun ci nasarar ƙwace wasu muggan makamai masu yawa daga hannunsu. Haka kuma ma ɗimbin kayan abinci da wasu na'urori da suke amfani da su wajen sarrafa abubuwa masu fashewa da wasu kayayyaki na sawa ga baki ɗaya an ɓata su. A ƙarshe dai sojojin Najeriya sun bayyana cewa a wannan gagarumin hari da suka kai, duka-duka soja ɗaya ne aka rasa yayin da wasu 'yan kaɗan suka ji raunuka. Wannan gagarumar nasara da sojojin Najeriya suka samu a ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban hafsoshin sojojin Najeriya na ƙasa, General Ibrahim Attahiru, babu shakka ɗaya ne daga cikin gagaruman nasara da aka samu a yaƙi da ƙungiyar ta'addanci a ƙasarmu Najeriya. Wannan bawan Allah shine General Ibrahim Attahiru, kuma shine wanda ya maye kujerar Buratai bayan an tsige shi. Idan muka dube shi za mu ga cewa daga dukkan alamu yana da raunin shekaru akan Buratai. Buratai shekaru sun ja, shekaru sun gangara, shi kuma a yanzu har yanzu akwai wani nau'i na ƙuruciya a tattare da shi, wanda kamata ya a ce ƙasarmu Najeriya an duba irin wannan. Domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke bamu matsala shine dattijai masu shekaru waɗanda sun gangara, tunaninsu ya fara rauni, su suke gudanar da komai a ƙasarmu Najeriya. Kar a ruɗu da irin ƙoƙari da gudunmawar da wani ya baiwa ƙasa a lokacin da yake da dama. A'a, kar wannan ya sa a ce dole shine a yau zai ci gaba da gudanar da al'amura. Ko da a ce kuwa a jiya ne ya ci nasara, a yau wani ya zo da wani salo na zamani wanda wancan na jiyan ba shi da shi. To kamata ya yi a bawa wannan sabo ɗin dama shi ma domin ya gwada tasa ƙwarewa ɗin. An samu rahoto daga wata majiya cewa ƙungiyar dattawan Arewa sun yi martani tare da ba da shawara ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da wannan canji da aka samu. Dattawan Arewan sun ce ba wai canja manyan hafsoshin sojojin Najeriya ne kaɗai zai kawo mafita a tsaro ba. Suka ce duk da yake an daina tada bama-bamai a halin yanzu, to amma kuma har yanzu dai 'yan Boko Haram ba su daina hallaka mutane ba a yankuna daban-daban na Najeriya. Suka ce ba wai dan kaga kayi canji shikenan tsaro ya samu ba, wajibi ne ka tsaya ka sa ido ka kuma riƙa ba da umarni. Mai magana da yawun ƙungiyar, kakakin NGF Dr. Hakim Baba Ahmad ne ya bayyana haka a ranar Laraba yayin da yake tattaunawa da manema labarai. Babu shakka wannan shawara ta dattawan Arewa a bar dubawa ce, domin mutane suna cewa Dama laifuffukan da ke faruwa a Najeriya ba laifin shugaban ƙasa ba ne, laifinsa ɗaya shine rashin kulawa, yana ƙyale waɗanda ya jagorantar suna yin abin da suka ga dama ba tare da ya tsawatar musu ko ya sanya ido ba. To mu dai bamu da ta cewa sama da mu yi addu'a, Allah Ubangiji ka ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya, ka taimaki shugabanninmu, kai mana maganin maƙiyanmu. A ƙarshe, Alfurqan Walhuda TV na muku ɗimbin godiya game da yadda kuke ba da lokacinku wajen kallon shirye-shiryenmu. Amma kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.